Wajen ƙarfe 9:30 Anty Maryam ta buɗe ƙofar ɗakin Nihad da ke ciki. Zaune ta same ta saman darduma ta jingina da kanta da gado. Anty Maryam ta kalle ta ta ce, "Sai yanzu kika yi sallar isha?" Nihad ta girgiza kai ta ce, "A'a, tun ɗazu na yi." Anty Maryam ta ce, "To ba za ki ƙara abinci ba ko?" Nihad ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh anty, na gode." Anty Maryam ta ce, "To shi kenan, tun daga kayanki ya kawo ki wanka sai ki kwanta. Ga zani ki yi amfani da shi don towel ɗin banɗakin ba a wanke yake ba." Nihad ta nufe ta ta amshi zanin da take miƙa mata ta ce, "Na gode anty." Anty Maryam ta ce, Ni zan tafi ɗaki, Allah ya tashe mu lafiya." Nihad ta ce, "To sai da safe." Juyawa Anty Maryam ta yi ta rufo mata ƙofar ta bar wajen. Nihad ta koma gefen gadon ta ajiye zanin, sannan ta cire hijab ɗin da ta yi sallar ta ninke ta ajiye don a ɗakin ta gani. Ta kalli jakar da ta shigo da shi ta ce da shi ɗazu ɗakin. Can ta nufi gun jakar ta durƙusa ta buɗe zip ɗin a hankali tana kallon ciki. Hijab ɗin da aka yi fakijin a leda ta ciro har guda huɗu, sai kuma abaya kala biyar da undies masu yawa, sai kayan shafe-shafe da kuma turare kusan kala biyar. Ga kayan bacci su ma. Kulle jakar ta yi ta miƙe ta bar wajen, duk da Nihad ba ta ji sukuni a gidan ba Anty Maryam, amma wannan daren ma ta nemi bacci ta rasa. Kwana 4 kenan ba ta bacci da daddare, ko ta yi a firgice za ta farka. Bayan wasu mintuna gaba ɗaya sai ta ji ta kamar ba a duniyar ba. Bata taɓa jin tana kewar mahaifiyarta yadda take ji yanzu ba. Maganganunta na ƙarshe ya kasa fita daga ranta a zuciyarta. Tana tuna maganganunta ɗaya bayan ɗaya har a ranarta na ƙarshe a gidansu. Ta yi fatan da ma za ta sake jin kalar maganganu. Magana ta da Yaya Faruk ɗazu shi ma ya taimaka wajen ɗan kwantar mata da hankali, amma ta kasa bacci. Gaba ɗaya idanuwanta sun ƙeƙashe daga jin bacci. Daga ƙarshe ta tashi a hankali ta kunna switch ɗin ɗakin ta ga ƙarfe 2n dare. Cike da ƙarfin hali ta nufi banɗaki tana jan ƙafa. Har kusan ƙarfe 3:30 Nihad ba ta yi bacci ba, ta yi sallah har ta ji ba ta da sauran ƙarfi. Kawai ta jinginar da kanta da gado. Tana daga zaune kan daddumar sai sannan ta ji hawaye na sauka idonta. Cikin rawar murya ta ce, "Ya Allah, duk wanda ya min wannan abun ka tona asirin shi cikin gaggawa. Ya Allah ka taimake ni, Allah ka kawo min mafita alfarmar ma'aiki." Kuka take sosai tana roƙon Allah wanda tun faruwa abin yau ne ta kwantar da hankali take kai kukanta wajen Allah cikin natsuwa, ko jin sanda aka buɗe ƙofar ɗakin ba ta yi ba sabida abubuwan da suke damunta a zuciya. Sai yanzu take ganin tana son ta san waye ya ci amanarta, tana so ta san waye ya mata haka ya tarwatsa farin cikinta, ya raba ta da abbanta, ya ɓata mata suna idon duniya. Anty Maryam dai sai kallonta take tana tsaye bakin ƙofa, dama ƙa'idar ta ce duk in Allah ya farkar da ita cikin dare ko dab da asuba to ko da ba za ta yi sallah ba sai ta fito ta dudduba yanayin yaranta idan suna gidan, har ɗakin mai aikinta takan buɗe ta duba ta. In ma da wani baƙo a gidan in dai ba babba ba ne za ta buɗe ɗakin ta duba, sai in Allah bai farkar da ita ba. Wanda hakan ya zame mata jiki ko yaya sai ta tashi saboda ta mai da shi aikinta a kullum. Yana da kyau iyaye mata su sa ido su yi ƙoƙarin dinga yin hakan ko da ba kullum ba, barin idan kana da yara 'yan mata masu tasowa, kai har ma da yara maza, hakan yana da amfani. Marubuciya Khaleesat Haiydar ta ƙara da cewa Ina da wata antina kullum ita ma haka take yi. Kullum da daddare sai ta leƙo ku ta ga halin da kuke ciki a ɗaki, ya ma riga ya zame mata jiki. Da Momin Nihad na ƙoƙarin yi ma Nihad haka ko da ba ɓangaren ta take ba, da abubuwa da yawa ba su faru ba, kamar zuwa fatin dare da take. Wasu 'yan matan sai su kai har ƙarfe 1 ana bidiyo call da saurayi ƙasa-ƙasa ko chatting ɗin banza. Wasu kuma a wannan lokacin za su samu damar shiga intanet su yi kallace-kallacen su na banza, abubuwan da ya ƙi kala-kala. Duk kina can kin shanye baki gangan kina bacci. Allah Ubangiji ya kare mana zuri'a ya raba mu da mugun ji da mugun gani, amin summa amin. Duk abubuwan da Nihad ke faɗa Anty Maryam na jin ta, don daga ƙarshe ma kulle ƙofar ɗakin ta yi a hankali, wanda hakan ne ya dawo da hankalin Nihad. Ta juya da sauri sai da gabanta ya faɗi ganin ta tsaye bakin ƙofar. Ta goge idonta da sauri. Anty Maryam ta ƙaraso cikin ɗakin tana kallon ta, ta zauna gefen gado, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ya isa haka diya, tunda kika kai kukanki wajen Allah kika hana kanki bacci a wannan lokaci. To insha Allah addu'arki ba za ta tashi a banza ba ta yanda ba ki yi zato ba. Allah zai miki sakayya ya kuma tona asirin ko wane ne ya yi miki wannan abin." Hawaye dinga sauka a idon Nihad, ta kasa ce ma Anty Maryam komai. Anty Maryam da ta ji tausayinta ainun ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, tunda kika ambaci Allah ai an wuce wajen kuma. Amma me yasa kika yarda da ƙawaye har za ki zauna haka su yi miki bidiyo?" Nihad ta girgiza kai cikin rawar murya ta ce, "Wallahi anty ni ban taɓa zama ko a gidanmu haka ba. Sannan ni ba a hostel nake ba, kawai zuwa nake lokacin da za mu fara exam ɗin first semester level 3 ne na koma hostel, kuma ni ko da zani ba na zama cikinsu wallahi." Anty Maryam na kallon ta da mamaki ta ce, "To a ina aka ɗau bidiyon?" Nihad ta buɗe hannu ta ce, "Ni ma wallahi ban sani ba, yanda kowa ya gan shi ni ma haka na gan shi." Anty Maryam ta dinga kallon ta can ta ce, "Ban gane ba ki san a inda aka miki bidiyon ba." Nihad ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi da gaske anty, ni ban san ta ya aka yi hakan ba, kuma ban ma san kowane waje ne ba." Anty Maryam ta kasa cewa komai don mamaki. Can dai ta ce, "To kenan ba ke ce a bidiyon ba?" Nihad na goge idonta ta ce, "Ni ce anty, amma ban san ta yaya ba, saboda underwears ɗina ne a jikina." Sosai wannan lamarin ya rikitar da Anty Maryam. Can dai ta sake cewa, "Kuma ba a hostel ɗin ba ne?" Nihad ta ce, "Ba nan ba ne wallahi." Anty Maryam ta ce, "Ba kuma gidanku ba ne?" Nihad ta girgiza kai ta ce, "Ba gidanmu ba ne." Anty Maryam ta ce, "Ikon Allah. Kin tabbata bayan gida ba ki zuwa wani wajen ko da ƙawaye haka?" Shiru Nihad ta yi. Anty Maryam ta ce, "Kin yi shiru." Nihad ta haɗiye abu da ƙyar amma tana tsoron ce ma Anty Maryam ai sukan je hotel da guest lodge da friends ɗinta. Anty Maryam ta ce, "Kina zuwa kenan?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ina bin ƙawayena duk inda za su wani lokacin." Anty Maryam ta ce, "To su suka miki, ki gaya min tsakaninki da Allah ba ki shan komai?" Nihad ta ɗago da sauri tana kallon Anty Maryam ta ce, "Anty, kamar me?" Anty Maryam ta ce, "Kayan maye, gaya min tsakaninki da Allah, kar ki min ƙarya, don kina min ma zan gwada ki kuma zan gane don ni nas ce." Nihad na girgiza kai, hawaye na sauka a idonta, ta ce, "Wallahi anty ba na shan komai, kin ji, har na rantse. Idan ina shan wani abu to Allah shi ne shaidata. Ki gwada, ki gwada ki gani anty." Anty Maryam ta ce, "To ƙawayen naki fa?" Nan Nihad ta fara lissafo ma Anty Maryam abubuwan da su suna ke sha. Haka Anty Maryam ta saki baki tana kallon ta saboda ta ga babu alamar ƙarya a tare da ita. Iya gaskiyarta kawai take faɗa. Can Anty Maryam ta ce, "Ikon Allah, to kuma a gida an san kina bin waɗannan ƙawayen?"
Har ma ki bi su duk inda za su? Nihat ta girgiza kai ta ce, kishiyar babata ta sani, ita kaɗai ta sani, ta ma san gaba ɗayansu. Buɗe baki Anty Maryam ta yi sai kuma ta ce, kuma ba ta hana ki alaƙa da su ba? Nihat ta ce a'a, ta ce mun riƙe su ba zan samu kamar su ba, don su suna so na sosai kuma ita ma tana so na sosai, tana kare ni yadda sauran 'yan gida ba za su gane ba. Idan na dawo da daddare ita take buɗe mun ƙofar falon mu idan an kulle. Anty Maryam gaba ɗaya kanta ya kulle jin abin da Nihat ta ce, ta ji zufa na keto mata ta ce mamarki fa? Nihat ta girgiza kai a hankali ta ce ba ta sani ba ai, dama a ɓangaren step mom ɗina nake, so akwai distance tsakanin part ɗin step mom ɗin tawa da na momina. Anty Maryam ta ce wa ya ce ki koma part ɗinta? Nihat ta ce a'a, wai tun ina ƙarama ta dawo da ni wajenta shi ne har na girma. Anty Maryam ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina jin ki, idan ta buɗe miki ƙofar da daddare sai ta ce miki me? Nihat ta ce kawai cewa za ta yi in yi sauri in wuce kar a gani. Anty Maryam ba ta san sanda hawaye ya kawo idonta ba, nan ta ƙara tsorata da lamarin kishiya. Ba ta san sanda ta dafe kanta da ya yi mata nauyi ba. Can ta ɗago da ƙyar ta ce, ba ta da yara ne? Nihat ta girgiza kai a hankali ta ce tana da yarinya sa'ata. Sunanta Nihal, ita kuma tana side ɗin momina. Sannan akwai Amina da Anty Kamila sun yi aure. Anty Maryam ta ce kuma duk su ma yaran nata da ke gidan suna fita su kai dare ta buɗe musu ƙofa? Nihat ta girgiza kai da sauri ta ce a'a, babu inda suke zuwa, su ma ba masu da ƙawaye. Anty Maryam ta ce Nihat. Nihat ta ɗaga kai ta kalle ta. Anty Maryam ta ce ku nawa ne a wajen mamanki? Nihat ta ce mu uku ne, ni ce ta farko. Anty Maryam ta cikin karyewar zuciya ta ce ita kuma fa? Nihat ta ce babban yayan yaya Faruk, sai yaya Usman, sai Anty Kamila, Nihal da kuma Amina. Anty Maryam na girgiza kai ta ce yanzu a tunaninki duk gidan wa ya fi son ki? Yake miki duk abin da kike so. Nihat ta sunkuyar da kai a hankali ta ce Umma. Anty Maryam ta ce wace ce Umma? Nihat ta ce step mom. Cike da takaici Anty Maryam na girgiza kai ta ce ta cuci rayuwarki, ta cuce ki, ta cuci mahaifiyarki, ita kuma salon nata kishin kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan abin da ta miki da gwara ta fuskanci mahaifiyarki su zuba kishin yadda ya kamata. Ba ta miki adalci ba, kuma ko tantama babu da sa hannun wannan matar a bidiyon ki. Nihat, wani masoyinki ne zai dinga goyon bayanki kina mugayen abubuwa, kana abubuwan da ba su dace ba? Wane masoyinki ne zai zuba miki ido ka fita ka kai har dare, shi bai maka faɗa ba kuma ya kare ka ta yanda wasu ba za su sani ba balle su maka faɗa? Wane masoyinka ne zai riƙe 'yan iska masu shaye-shaye a matsayin ƙawaye har yana ikirarin ba za ka taɓa samun kamar su ba, sannan ya ɗaure maka ƙugu ka dinga bin su duk inda za su? Nihat, me yasa ita nata yaran ba su da ƙawaye sannan ba sa fitar dare? Shiru Nihat tai tana kallon Anty Maryam ko ƙiftawa babu. Anty Maryam ta ce ba shiru za ki mun ba, buɗe baki za ki yi ki amsa min yanzun nan. Tunda Nihat take bata taɓa zaunawa ta yi wannan tunanin ba, balle har ta gane komai ta yi da dalili. Ita dai Anty Jamila kawai raba ta take da Umma ta ƙarfi da yaji, amma bata taɓa zaunawa ta zayyano mata abubuwan nan da Anty Maryam ta zayyano mata ba. Yanzu to ai bata ma san abin da take yi da sanin Umman ba, balle har ta zayyano mata wannan abubuwan, tunda komanta a ɓoye take yi. Umma ce kawai ta sani. Anty Maryam ba ta katse Nihat a duniyar tunanin da ta faɗa ba. Kana kallon fuskarta za ta fahimci gaba ɗaya a hankali take ƙoƙarin ta gane duk wani abin da Anty Maryam ta faɗa ne. Babu kuma abin da ya faɗo ran Nihat sai ƙaryar da suka yi ma 'yan gida Wai za ta bi Anty Kamila Kebbi alhalin hostel za ta koma da zama. Umma da Anty Kamilar ne kaɗai suka san gaskiyar maganar, kuma har ta gama zamanta a hostel ɗin kusan wata 3, Umma ba ta taɓa zuwa inda take ba, har ita Anty Kamilan. Alhalin idan mutum na hostel kuma iyayensa na gari, ko bayan sati 3 ne sukan kai masa ziyara. Anty Maryam ta kai hannunta saman kafaɗar Nihat ta dafa ta a hankali tana kallonta, don har sannan tunane-tunane take cikin ɗaurewar kai gaba ɗaya. Da sauri Nihat ta ɗaga kai ta kalle ta, lokaci ɗaya hawayen idonta ya fito. Ta haɗiye abu da ƙyar cike da ƙarfin hali tana girgiza kai ta ce, "Ni ba wanda ya taɓa gaya min abubuwan nan, ni ban sani ba, ke ce kike gaya min yanzu." Anty Maryam ta ce, "Ina fatan dai yanzu kin gano abin da nake faɗa miki." Nihat ta gyaɗa kai, hawaye na sauka a idonta, sai kuma ta fashe da kuka tana kallon Anty Maryam ta ce, "Ni ban san ba ta so na ba anty. Lokacin wani saurayi na ya ce iyayensa za su zo gidanmu, shi ne na gaya mata, sai ta ce min kar in gaya wa kowa har momina. Ita da kanta za ta je ta gaya ma Abba. Na gaya mata 'yan kwanaki kaɗan aka saki bidiyo na a intanet, shi ne ya blocking ɗina." Buɗe baki Anty Maryam ta tana kallon ta, ta kasa magana. Nihad na kuka sosai don sai sannan abubuwa ke da mata. Sai yanzu kwakwalwarta ya fahimci abubuwa da dama. Tana kuka sosai ta ce, Da abbana ma ya kore ni, da abbana ya kore ni bata ce komai ba." Anty Maryam ta dafa ta da sauri tana kallon ta da mamaki ta ce, Ya kore ki daga ina?" Cikin raunin murya Nihad ta ce, "Gidanmu, ya ce baya son ya sake ganina har abada. Kuma yana ganina na tafi daga gidan." Sai ta ƙara fashewa da kuka sosai, gaba ɗaya zuciyarta ciwo take mata. Bata taɓa kallon Umma daga wannan yanayin ba, ga dai komai a bayyane, amma bata taɓa ganewa ba. Anty Maryam ta yi ƙarfin halin cewa, "Kina nufin shi ya kore ki daga gida?" Nihat ta gyaɗa mata kai tana kuka. Anty Maryam ta kasa rufe baki, can ta kalle ta da kyau ta ce, "Dalilin kawo ki garin nan da Khalil yake nan dama." Sai a sannan Nihat ta gano abin da ta faɗa bai kamata ta faɗa ba. Ta dakatar da kukan da take da sauri, ta haɗiye abin da ya tokare ta a maƙogwaro, ta kalli Anty Maryam, sai kuma ta fara kame-kame. "A'a anty, kawai dama makaranta." Anty Maryam da tuni ta gano ta ta ce, "Kar ki min ƙarya." Nihat ta haɗe kai da gwiwa tana kuka a hankali. Jikin Anty Maryam ya yi sanyi sosai, wato dalilin kawo ta Abuja da Khalil ya kenan. But ai mami ta ce mata Abba ne ya buƙaci ya dawo kuma. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure, can ta kalli Nihat ta ce, "Ya isa haka, ki daina wannan kukan, ki tafi banɗaki ki wanke idonki ki kwanta kafin asuba ya ƙarasa." Nihat ta kasa ce mata komai. Anty Maryam ta ce, "Tashi tashi." Tashi ta yi da ƙyar tana jan ƙafa ta shiga banɗaki ta wanke fuskar ta ta fito. Anty Maryam ta ce, "Ki kwanta, ba na son ki sake wannan kukan, kin ji me na ce?" Nihat ta gyaɗa mata kai ta kwanta saman gado. Anty Maryam ta miƙe ta fita daga ɗakin ta kullo mata ƙofar. Kwanciyar da Anty Maryam ba ta sake yi ba kenan har gari ya waye. Lamarin Nihad ya tsaya mata cak a zuciya. Ta ji tausayinta da mahaifiyarta ainun, ta kuma ji mata takaicin wannan baƙin taban da aka mata da zai ta bibiyar ta har ƙarshen rayuwarta. Abin baƙin ciki. Ta kuma tsine ma Umma, ta la'ance ta ya fi a ƙirga. Ta jima ba ta ji labarin irin wannan zaluncin da aka yi ma Nihad ba. Ta ƙara tabbatar da cewa wata kishiyar bala'i ce kuma masifa ce. Ƙarfe 8 saura ta kira Khalil, yana bedroom ɗinsa a kwance ya yi nisa da tunanin da yake. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure yana neman mafita a kan wannan lamarin. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure ya rasa me zai yi. Ko jiya da daddare sai da mami ta sake masa magana ya yi ƙoƙarin ganin Nihal ta amshi admission letter nata.
Ko gobe ne kar a shiga weekend, idan ya so idan ta amsa ko ranar sai ta bi jirgi ta koma gida. Ita dai duk ta damu a ce Nihat ta tafi gida. Ga Abba a jiyan shi ma ya yi masa maganar business ɗin da zai tafi Zanzibar. Zai bar Najeriya nan da kwana 2 ranar Lahadi. Kiran Anty Maryam ya ƙara rikita masa lissafi. Ya miƙe zaune da sauri yana kallon wayar. Allah ya sa ba wani maganar Nihat ta yi mata ba. Sai da wayar ya kusa katsewa ya ɗaga ya kai kunne. Ya yi composing ɗin kansa ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau. Idan ba ka komai ka taho yanzu, ina jiran ka." Nan ya ji gabansa ya faɗi, ya dake ya ce, "Ina fatan lafiya, anty." Ta ce, "Na ce dai ina jiran ka." Ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "To." Daga haka ya katse wayar.